Yana cewa a tarihin kafuwar duniya sau biyu ne ɗan adam ya ga taɓarɓarewar fitra da malam yake magana a kanta. Asalin halittar ɗan adam ta gurɓace, ta lalace, ya dawo wani abu daban ba ɗan adam ba. Na farko, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Lut: "Atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min al'alamin." Allah yana gaya mana cewa suna yin wani laifin da ɗan adam bai taɓa saninsa ba. To tun daga wannan lokacin kuma fitra ta ɗan adam ba ta gurɓace ba sai yanzu. Ba a taɓa samun gurɓacewa fitrar ɗan adam ba tun daga wancan lokacin na Annabi Lut alaihi salam, da ɗan adam gaba ɗaya ya zama wani abu. Allah ya ce suna yin alfashin da ba ɗan adam da ya taɓa yin ta. To sai kuma yanzu yake cewa da Allah subhanahu wata'ala bai rufe manzanci ba da annabci da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zama saƙonsa saƙo ne gamsasshe da ya riga ya isa komai da komai, to da yanzu lokaci ne za a aiko da wani annabi. Barnar da a ce babu saƙo irin na manzo sallallahu, wanda shi saƙo ne daman a kowane lokaci yana da amfani kuma zai iya fuskantar dukkan wani ƙalubale, da babu shi, to da akwai buƙatar a irin wannan lokaci Allah ya aiko da wani annabi, saboda gaba ɗaya ana ƙoƙarin a ga an rusa ɗan adam daga halittarsa ta asali da Allah ya masa, a mai da shi wani abu daban. Irin yadda ake wa Allah izgili da rashin kunya, abin ya yi tsanani, ya yi yawa ƙwarai da gaske. Wato da yawa mutane idan aka ce aƙida, saboda farkon wa'azi da aka taso da shi na ƙoƙarin dawo da mutane akan hanya ta ƙwarai, dama aka ce mutum mai aƙida ne, ana nufin baya durƙuso, baya shan rubutu, baya sa laya, baya taron suna, baya, aka ce to mai aƙida ne. To an ɗauka iya nan aƙida take. So da aka ce ga wanda ya karanci aƙida, so da tunani ake kawai abin da ya karanta bai wuce ya ake, yaya za a kafa hujja akan laya shirka ce ko shan rubutu ko wani abu irin wannan ba. To amma sha'anin aƙida babban mai faɗi ne ƙwarai da gaske, kuma musamman irin wannan lokaci. Zan ja hankalin 'yan uwana du'at, malamai masu karantarwa, masu wa'azi, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗora su akan tafarkin wa'azi da kiran al'umma da ƙoƙarin kawo gyara. Ƙalubale ne babba a wuyansu su tashi su yi karatu, karatu mai zurfi. Irin waɗannan challenges ɗin ba zai yiwu ba ka fuskance su da faɗa da kakaci da baƙaƙen maganganu da zafin kai, ba za su yi maganin waɗannan challenges ɗin ba. Karatu, ilimi shi kaɗai ne za ka iya fuskantar waɗannan ƙalubale da malam yake magana a kansu. Zan yi ishara zuwa ga wasu 'yan littattafai waɗanda ya kamata a ce du'at, musamman masu kira zuwa ga Allah a yanzu, a ce sun zauna sun karanta su kuma sun fahimce su, domin akan wannan matashiya da malam yake magana a kanta za su taimaka maka ƙwarai da gaske wajen gano daga ina abin ya fara kuma ina ya dosa, da yadda za ka iya fuskantar sa a ilmanci. Da can aka ce ilhad, kalmar ilhad a larabci ba tana nufin wannan atheism ba da malam yake magana yanzu a kansa, cewa ba Allah, tana nufin fandarewa hanyar Allah, amma ba wai babu Allah ba. Akwai littafin Ahmad Taimur Basha, yana da wani littafi sunan shi Tarihul Ilhad fil Islam, Tarihul Ilhad fil Islam. To zaka ga maganar ilhadi da ya ɗauko a ciki, yayi maganar ilhadi irin na falasifa, ilhadi irin na wulatul mutasawwifa, irin su Ibn al-Arabi, Ibn Arabi, irin su Al-Hallaj, irin su Afifu Tilmisani da sauransu. Zaka ga yayi magana akan wannan ilhadin na cewa komai Allah ne. Kaga akasin wannan da su suke cewa babu shi Allah din, wadanda kuma su komai Allah ne.
To ai magana akan wannan da irin yadda malamai suka kalubalanci wannan. Dan littafi ne kankani ɗan ƙarami, kila a zama ɗaya biyu za ka iya karance shi, Tarihul Ilhad fil Islam na Ahmad Taimur Bashi. Sannan akwai littafin Malishiyar Ilhad na Abdallah Al-Ujairi, wani matashin malami ne ɗan ƙasar Saudiya wanda ya ba da lokacinsa a cokan wajen karanta aƙida, kuma ɗan boko ne shi kansa, abin da ya karanta injiniyarin ya karanta, amma daga baya da ya shiga harkar karatu ya zama wani abu a cikin sha'anin aƙida. To suna ba da himma ƙwarai da gaske wajen nazari da bincike akan abin da ya shafi wannan atheism da ake magana a kansa. Yana da littafi Malaysia Ilhad, yana da littafi Shumu'un Nahar. Ka samu Shumu'un Nahar, ka samu Malaysia Ilhad ka karanta. Akwai wani malami ɗan ƙasar Maghrib, shi ma matashi ne mai ƙoƙari ƙwarai da gaske, kuma gaba ɗaya ya bai da hankalinsa akan sha'anin aƙida, saboda abin da ya karanta muqaranatul adiyan, comparative religious studies. Saboda haka yana jin larabci wanda daman harshen sani, sannan kuma ya karance shi sosai don lugarsa, ko da ga wanda zai karanta da larabci a littattafansa to sai ya iya larabci, don suna cewa yana amfani da luga adabiyya rafi'a, tana ɗan tsauri. Yana jin larabci, ya karanta turanci, faransanci da ibraniyanci yaren, har ma da wani abu na lati. Saboda haka yakan koma zuwa ga tushen abubuwa wajen kwaso irin wato dalilai da ko kuma shubuhohi da suke dogaro da su a cikin littattafansu. Yana zuwa can asalin abu. Yana da littafi mai suna Barahinu Wujudillah. Barahinu Wujudillah littafi ne ɗume zai kai shafi wajen 700 ko 800, hujjojin samuwar Allah, wanda duk ya yi ta bayani akan nau'ukan hujjoji daban-daban, fidda dalilul fitra, dalilul aql, dalilul al'ilm, duka ya bi kowanne, dalilul nafs, ya tabbatar da samuwar Allah, abinda a da malamai suna ganin babu buƙatar a yi bincike a kansa. To wannan littafi yana da kyau mutum ya mallake shi. Yana da ɗayan Barahinun Nubuwa, Barahinu Annubuwa, shi ma ɗume mai ne, don littafansa galibi yakan yi su manya-manya. Yana daga cikin abin da wasu suke cewa ya kamata ya riƙa dubawa a wannan lokacin mutane ba su da juriyar karatu, ya kamata ya riƙa yin ɗan littafai saffa-saffa haka. Saboda haka yana yin ɗima-ɗiman littattafai. To shi ma wannan yana da kyau. Yana da littafin sunan shi Al-Ilhad fi Muwajahati Nafsihi. To shi kansa ilhad ɗin, shi kansa wannan aƙidar ta cewa ba Allah, ita kanta rushe kanta take yi da kanta. To waɗannan littattafan da na ambata yana da kyau ‘yan uwa ɗaliban ilimi waɗanda suke son su san abin da zurfi, akwai buƙatar a karanta abin, kamar yadda malam yake cewa yara da yawa, musamman waɗanda suke karatun boko, wasu sun an kai su waje an watsar da su, iyayen ba abin da suka damu da shi sai dai su iya turanci, wasu kuma a nan gida. Sannan kuma ga wannan harkar social media da komai ya zama kusa da kai, babu wani abin da yake da shamaki tsakanin ka da shi. Waɗannan masu miyagun waɗannan aƙidun suna baza aƙidarsu. Saboda haka karanta waɗannan littattafan zai taimaka maka wajen lokacin da zaka fuskanci irin waɗannan, ko a kawo maka wani wanda yake ya fara shiga cikin wannan harkar, ya za ka yi magana da shi, za su taimaka maka ƙwarai da gaske. Kuma muna fatan yadda shi malam ya fara wannan jawabi, na san dai akwai silsila da yake yi ta irin waɗannan aƙidu da suke ta fantsama a cikin al'umma, zai zo kan wannan matashiya kuma zai yi ta a nitse a cikakken lokaci, ya ɗauki dogon lokaci ya yi bayanansu kamar yadda ya dace. Muna fatan uwa da suka tsaya wajen tsara waɗannan laccoci da sauran programs da aka yi, Allah ya ba su lada, Allah ya sa musu a mizani. Sallallahu wasallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da nake so in ƙara muku da shi shine waɗannan littattafan duk akwai PDF ɗinsu a cikin In kai sacin za ka samu PDF ɗinsa, ba sai ka tafi nema ba, an ko ka yi sautu akwai PDF ɗinsa. Shi littafansa galibi yana saukar da su a net.
Alhamdulillah, mun kawo ƙarshen wannan darasi mai muhimmanci, kuma insha Allah wannan shine ƙarshen darasi da muka ce jiya da yau. Ba dan ba ma son karatutukan bane, saboda ƙarancin lokacin waɗannan manya-manyan malamai. Yanzu haka ma za ku yi mamaki irin abin da muke kafin mu shawo kansu su yadda su zo, saboda yawan ayyuka. Ba wai ba su son zuwan bane, yawan ayyuka. To amma daga sun haƙura suka kalli wato buƙatar da muka gabata, lalle kamata su zo, suka amsa kiran da muka yi musu suka zo. To babu abin da za mu sai musu illa kawai Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarsu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya albarkaci zuriyarsu, kuma kamar da suka zo lafiya Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya fara da mu da nasihu masu tsada masu muhimmanci da suka gabatar daga jiya zuwa yau a wannan masallaci da kuma San University a lokacin samina, duk da Allah ya fara da mu. Kuma ƙalubale ne babba ga matasanmu. Kalubale suna nan kuta ina, ɓangaren aƙida da suka aka yi bayani akai akwai matsala, sannan kuma akwai ƙalubale himma wajen karatu. Muna cika majalisai don mu saurari malamai, to amma idan mun tashi mun je gida mai muke yi? Malaman nan da bayanan da suke yi dina kuna jin daɗi, kuna girgiza kai, kuna kabbara, ba wai har kawai ba a yi gayi, a yi sa riga mai kyau, a sa hula mai kyau, a shafa turare, a zauna a majalisa ko a ɗauki manya-manyan wayoyi ana ta browser. Ba da haka suka samu wannan karatun ba, sai da suka hana idan su bacci, suka wahala, suka haƙura da wasu abubuwa na rayuwa. Ba yiwuwa ka ce ɗalibin ilimi kana so ka ji daɗin rayuwa kuma ka samu ilimi, wannan ba ne. Yawa Ibn Abi Yahya ibn Abi Kathir ke cewa la yustataa'u al-ilmu bi rahati al-jasad, da hutu ba a samun ilimi. Saboda haka dole sai mun fahimci irin girman ƙalubale da muka sa gaba. Duk wanda ya kai shekara 50 shi na shi kusan ya kare ko iyalla kawai taimakawa yake, amma ɗan shekara 18, 20 zuwa 40 wani mustaqbal, kuma rayuwa na tafiya, matsalolin karuwa suke, ba gama da wannan ba kuma wata matsala ta fito. Kuma gaba mafi yawan matasanmu kamar wanda suke sun saki hanya, ba maganar su ake ba, wanda suna kan tafarki mai kyau, suna kan sunna, suna son addini. Shin kun yi tanadin tunkarar abin da mustaqbal? Ba za a ce babu ba, amma gaskiya tanadin kaɗan ne. Saboda haka dole sai an sha wahala, an sha wahala, an fahimci girman abin da ke gaban ku. To dan ku taimaka wa kanku, ku taimaka wa al'umma. To Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu gaba ɗaya, ba mu zama lafiya wannan ƙasa ta mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da sharrin makiya. Abu na ƙarshe, za mu miƙa godiyar mu ga wanda ya asasa wannan masallaci, Alhaji Dr. Muhammad Indimi. Kamar da malamai suka bayani, wannan masallacin ya zama wata sanadiyar yaɗuwar alkhairi gurare da dama inda muka sani da inda ba mu sani ba. Kuma tsawon shekarun nan gaba ɗaya masallacin nan ana tafiyar da al'amura a kan sunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma ba karamar ne ba bace daga nemomin Allah subhanahu wataala. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya albarkaci rayuwarsa, Allah ya sa albarka cikin dukiyarsa da zuriyarsa. Allah subhanahu wataala ya bashi aikata fiye da wannan nan. Shugabanninmu da sarakunanmu duk Allah ya datar da su zuwa ga abin da ke shine daidai. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.